Can da mutanen nan, ya shugaba Mangal, ina da wani shawari da nake so in baka.
Shahararren kamfanin nan mai suna BKD Wood Production ya taƙarƙare wajen an tiyo muku sabon shirin su mai suna Kogon Tsafi. Zai dinga fita muku ranar Asabar ƙarfe 7:30 a tashar mu ta YouTube, wato BKD Wood Production. Saboda haka ku jira mu 1 ga watan April, kar ka saki a baka.
Bokaye a zauna lafiya.
Haka yake.
Don haka za mu tura da jinya ta shekara 70.
Kudurin ku bai karɓu ba. Ba za mu bari a gina halon tsafi a birnin nan ba.
Kar ka manta ka danna subscribe, kuma kar ka manta da sunan channel ɗin BK Production. Kwantaya!
E sakaci ne sila ta shiga duka tashin hankali. Akwai wuya yau ka so na ka duniya ba ta kishi ba. Tarbiya ta yi karanci yanzu cikin wannan za.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Wallahi na je na dubo ruwan nan ne babu. Na yi neman duniya na rasa ruwa.
To ai ka san garin nan babu ruwa. Wallahi yara ana ta faman shan wahalar ibar ruwa, ana ta faman wahalar ruwa. Yanzu babu ruwa. An je famfo famfo ya ɗauke. Ruwan tuka tuka, tuka tuka ta lalace. Saboda haka sai dai ka yi haƙuri, in Allah ya kai ka Abuja lafiya sai ka je ka yi wanka a gidan babanka.
To shikenan, dama yanzu na canja kayan, kawai tafiya zan yi.
Eh, tunda can division ne ai ba za a gaya musu ruwa ba.
Haka
Allah ya taimaka, an ka je ka gaishe su.
To za su.
Yawwa, a gaida mutane, a gaida Malam Hudu sosai sosai. Adalla, sauka lafiya.
Malam Hudu, Malam Hudu. Na Malam Hudu. Lafiya da godiya. Wallahi Abuja nake son zuwa, zan je ni gurin asali na.
A gaskiya ina goyon bayan ka. Magana ta Allah, ina goyon bayan game da abin da yake faruwa a fada. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To Allah tsare.
Amma amin. Na gode.
Allah ya baka sharri.
Amma amin, he na dawo.
Da haka ku har da ni. Su iyaye ba su san laifin 'ya'yansu ko da kaɗan. Laifukan 'ya'yansu in an faɗa a yi tashin hankali.
Wato ala gafata, abin da yake damu a garin nan wahalar ruwa. Kaga wahalar ruwa ana ba mu ana garin muna shan wahala fa. Wahalar ruwa.
Ai wato a ni abin da ya fito lokacin sallah nan ne ba a kwata kwata na rasa wannan abu ya ɗaga Gari ya garin na a ce yanzu ka za ka yi sallah ga gari.
Ai dole ne.
Na je na samu wani abu na nemi ƙasa na ɗan bubuga Amma dai ta yi bace ba dai, na ce to tunda dai na san zan zo gurin karatu. Insha Allah a rama.
Eh, gaskiya.
An ƙara kwankwasa min yadda
Samu ma kawo ma wannan ko ba haka ba ne?
Insha Allah dama ni ce zan yi wannan tambayar na.
Wannan haka yake.
Ce a ƙara kwankwasa min al'amari.
Wannan haka yake.
Ce ba.
Wato ita taimama. Lokacin da ina Islamiyya, shi malamin mu, idan ka samu ƙasar ka, idan ka share ƙasar ka, yau har wurin ya sharu, idan ka bubbuga sai ka haka.
Na'am.
Hannunka sau uku, sai ka ƙara bubbugawa, sai ka ƙara girgije ta haka.
Na'am.
Fuskar ka sau uku.
Na'am. Ƙara ma ƙara ɗan tafi.
Wannan hadisi zai ingantacce, wannan sunna ce.
To ai ni har kafata na gudu.
Kaci.
Har kafata na gudu.
An samu ala.
Sai dai na sake kenan ko
A sake. Saboda gaba ba, alhamdulillah. Masha Allah.
Wato abin da yake faruwa shine Ɗazu ɗazun na dawo daga kasuwa, sai na gamu da Malam Hudu, ya yi wanka, ya yi kwalliya, ya rataye ɗin jakan nan ta matafiya.
Haka nan fa.
Sai nake tambaye sai nake cewa, "Malam Hudu, na zuwa ne?" Ya ce wai zai je Abuja. Na ce, "A'a, Abuja?" Ya ce min Abuja.
Abuja.
Zai je wai neman asalinsa. Sai na ce, To, zancen da ake a fada?" Sai ce mun eh. Sai na ce, "To shikenan." Na ce, "Hakan yana da kyau gaskiya, ne ma na goyi bayan ka, ya kamata ka je ka nemi asalinka." To ka ji abin da yake dan faruwa game da Malam Hudu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Shine na ga ya kamata dan kawo dan tsokaci a wajen malam domin ya san da cewa tafiyar Malam Hudu kar a ce kada ce bai sani. Wannan shine.
Tafiya kan ta kama Malam Hudu. Ya je gano asalinsa. Gaskiya.
Ba kuma tun da an ce darajar mutum iyayensa.
Eh, gaskiya ka.
Ko aure ka je nema yanzu, idan baka da iyaye, to baka da wannan.
Ke da iyaye.
Za ka gani ko masu kuɗi ma sukan ɗauko na ƙarya na bogi. Wayan cikin yake ma suka tafi auren nan suna iya ɗauko na bogi. Kaji an je an nemo wannan an ba ta 10,000, an je an nemo wannan an ba shi 10,000, to zai zama ita ta zama uwa, shi ya zama uba, kuma ka an ɗaura auren. Ko ba haka ba ne? Ka ke kuma shi da tushe.
Allah ya
Wannan ta ma gari yana ɗan jita da wani abu, ko ba haka ba ne?
Karfa.
Tana damun mu a wannan jiha ta don kai a duba wani al'amari. Saboda ruwan alwala ma yau na asali ban samu ba a gida, sai mai da na je makota ya kai makota 10, sannan aka samu mu iya kofi ɗaya.
To.
Aka muka cancana da inda iyali na muka yi alwala. A duba wannan al'amari dan kai.
Gaskiya ne. Wannan lamari da kake gani ba laifinmu ba ne, laifin shugabanni ne na siyasa, saboda suna yin sakaci da irin ayyukan da suke da kuma wanda aka ba su. Amma za mu duba, za mu gani sakamakon wahalar ruwan nan ni mata ishe ni, dan da kyar na samu ruwa na wanka a cikin gidana. Shekaran jiya kuwa sai taimama ne, sai taimama ne da kyar.
Rayuwa lamarin ta a yanzu yana rikitar da ni. Gaskiya ta yi karanci, shaidar haka ko har ni. Su iyaye ba su san laifin 'ya'yansu ko da kaɗan.
Magana ta Allah mai martaba, matsalar ruwa ta dame mu a cikin
Mu ma yanzu nan ita muke tattaunawa.
Birni da kewaye gaba ɗaya babu ruwa. An yi bincike, an yi bincike, an gano ba matsalar wai wajen magudanan ruwa ba ne, daga shugabanni ne ba sa shiga wani. Sai na ga a matsayin mu na wanda muka kasance muna da ɗan tushe a gari, kamata a ce mu dinga samun ƙofa muna zuwa gari domin ka isar da saƙo zuwa ga shugabanni don canjin wannan tsari.
Bugu da ƙari, na zo maka da wani labari wanda ya danganci shari'a. Sakamakon Malam Budu
Haka.
Ya je shari'a. Sai ya kamata a ce an sanar da mai martaba domin sanin abin da yake faruwa. Shin barin sa gari ba zai haifar da matsala wajen zaman shari'a? Tun da an yi magana an ce
Daɗin wannan labari da ka kawo mu, kuma alhamdulillah mun gode Allah. Yawwa, duk wannan matsaloli da suke faruwa na matsalar ruwa, insha Allah za a yi maganin su. Don haka tun kwanaki na rubuta leta za a kawa shi ciyama. Da haka kashi
To, ranka daɗe.
A samu a kaiwa ciyama.
To.
Saboda duk wannan matsalolin ruwa su kau.
An gama.
Lalle lalle a gaya masa daga ni wannan sarki.
To, an gama, ranka daɗe.
Yawwa, a gaya masa.
An gama, ranka daɗe.
Yawwa, a gaya masa, duk da na san shi mai biyayya ne.
Gaskiya ne.
Kuma mai kamala ne.
Ƙwarai ma, yana da ƙoƙari kuma da mace ma ɗin.
E sakaci ne sila ta shiga duka tashin hankali. Akwai wuya yau kaso.